Gaskiya ne, kasan yanzu su ɗan majalisa su ne idon 'yan Najeriya, domin kowane jiha a Najeriya yana da representative. Su sun riga sun karanta, sun gani, sun ga manufan shi federal government. Saboda haka abun da su sun faɗa ya kamata, kuma muna demokradiyya ne, abun da sun faɗa, abun da suka gani ya kamata a Najeriya duka gaba ɗaya su yi amfani da shi. Shi har shi ma shugaban kasa, wannan demokradiyya ne, ba mulki na gwamnati na soja ba ne. Yaya za a yi ta janin jaka kan wannan saboda haraji? Haraji ya zama dole ne, ana karɓar haraji akan bisa abubuwa da yawa. Mai gwamnati ta yi wa mutanen Najeriya da za a zo a gani a ce a biya haraji? In kai mai kuɗi ne, ka biya haraji yadda ya kamata. Dama shimfiɗar haraji da aka yi tana nan. Me ya kawo canji a yanzu tun da gwamnati namu economy bai da kyau, abubuwa ba sa tafiya daidai, to ya matsa saboda biyan haraji. Ni na gamsu cewa yan majalisa wanda yake bakin su ba ɗaya ba ne a kan wannan biyan haraji, amma mu 'yan arewa mun san cewa ba a ma amfani, ba ma samun wani cikakken amfani na haraji daga wajen gwamnati. Ita gwamnati ma is not open, ba ta manufarsa, ba su tattauna da jama'a ba. Saboda haka mu muna ganin cewa ya kamata a tattauna da jama'a ƙasar nan gaba ɗaya. Manufarsu me ya sa suna sauri sauri a ce a yi shi da wannan sabon haraji?
To ka ce ba a tuntuɓi jama'a ba. Me kake nufi ba a tuntuɓi jama'a ba? Kana gani ya kamata a jama'a, ai akwai su wayannan da aka gabatar da a gabansu suna wakiltar jama'a ne majalisar ƙasa ai.
To baka gani ba yanzu na duk ko fati yanzu ko majalisa ma su ba bakin su a rarrabe. Gwamnati ita ma in kai ba kana cikin siyasa fati na su ba, ba a yi da kai. Dalilin kenan kana ganin cewa yawancin wanda suke majalisa su waɗansu suna wani fati daban, suna nan suna taka rawan APC, saboda in ba in kai ba ka yi da su ba ko ba ka cikin APC, to ba za a yi da kai ba. To dalilin kenan. Amma in dai da gaskiya ne a kawo wannan abun takardu waje, a tattauna Najeriya kasa gaba ɗaya, a zauna yadda aka yi wa kuka panel, ko a kirawo masanin na ƙasar su zo su duba me ya manufanci wanda ya hana sauri. In dai abun ya zama dole ne a biya wannan haraji yadda ya kamata, za a yadda, saboda kuɗi da za ta taro daga wajen haraji na zai sa Najeriya ya ci gaba, zai gyara mana economy na.